Muna samun matsaloli daga mawaƙanmu masu harkoki na waƙe-waƙe. Ba na so in yi dogon magana akan wannan, amma dai a saninmu mawaƙanmu na gargajiya irin su Ɗan Ƙwairo da su Shata da sauransu sun yi amfani da harshensu wurin kawo al'umma su ci gaba ne. Ba su yi amfani da harshensu ba wajen cin mutuncin mutane da kuma ƙoƙarin danne al'ummarsu ko lalata al'ummar. Don haka kaga wancan mawaƙi na kudu wanda ya je ƙasar waje aka gayyace shi, mai sunan shi? Davido. To wannan Davido wato ɗa ne ɗan arziki, kuma iyayensa sun iya haihuwa, sun haifo ɗan ƙwarai wanda ya je ya ga Allah ya ɗaukaka shi ya tafi duniya. Da ya je duniya sai ya koka wa duniya cewa a gidanmu an sace yara 47. Bai faɗi na nan gefen ba, nasu kawai ya faɗa, kuma ni bai ban haushi ba. Da ƙwarai kuwa ya ce an sace mana yara 47, ku kawo mana ɗauki, ku matsa wa gwamnati a fito mana da yaranmu. Daga can aka matsa wa gwamnati ta fito musu da yaransu, kuma aka fito da yaran salin alin. Mu ko namu na can a riƙe, saboda mu mawaƙanmu sun taƙaita ne ga zagin mutane da cin mutuncinsu da yin bambaɗanci da bara. Shi kuma wancan mawaƙi ne na yaran naku mai capacity. To Allah ta'ala ya ba mu iko a gyara. Kaji wai Bahaushe ne ce ala wadaran naka ya lalace. To kaji, to in naka ya lalace me ya kai? Yan uwa,